Ƙungiyar ƙwadago ta gargaɗi gwamnatin tarayya akan jinkirin yarjejeniyarta, ta kuma yi barazanar shiga gama garin yajin aiki. Mummunan harin da sojoji suka kai ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da dama a jihar Sokoto. 'Yan bindigar sun kai sabon hari a masallaci ana cikin sallah, sun kashe liman tare da masu ibada a jihar Kaduna. A jihar Kebbi kuwa, ganin yadda ta'addanci ke ci gaba da ta'azzara, al'ummomi a jihar sun soma roƙon gwamnati da ta yi wa Allah da manzonta ta ba su makamai domin kare rayukansu. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Laraba 25 ga watan Oktoban shekara ta 2023, wanda ya daidai da 10 da watan Rabi'u Sani shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Khadija Hussaini Diki. Ƙungiyar ƙwadago ta bayyana rashin gamsuwarta da tafiyar hawainiyar aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da ta rattaɓawa gwamnatin tarayya don daƙile yajin aikin da ta shirya yi a faɗin ƙasar. Sassan jihohin Nigerian Labour Congress da Trade Union Congress sun ce rashin aiwatar da yarjejeniyar kafin wa'adin ranar 30 ga watan Oktoba na iya jefa su shiga yajin aiki, inda suka ce sun fara haɗa kan mambobinsu a faɗin ƙasar. Da aka tambaye shi ranar Talata ko ƙungiyar ƙwadago ta gamsu da aiwatar da yarjejeniyar, shugaban yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na NLC Benson Upah ya ce a'a. Gwamnati na iya yin mafi kyawun abin da ya dace da sauri, inda muka fitar da wata sanarwa a kwanakin baya inda muka nuna rashin jin daɗinmu da ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi. A ranar 1 ga watan Oktoba ne shugabannin NLC da TUC na ƙasa suka cimma yarjejeniyar da gwamnatin tarayya na biyan naira 35,000 ga duk ma'aikatan tarayya daga watan Satumba mai zuwa, lokacin da za a sanya hannu kan sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Ƙudurin ya tanadi cewa za a biya ma'aikatan tarayya albashin ma'aikata na tsawon watanni 6, yayin da aka ƙarfafa wa jihohin su ƙara irin wannan garaɓasar ga ma'aikata. Ƙungiyoyin dai sun yi barazanar cewa za su fara yajin aikin a duk faɗin ƙasar a ranar 3 ga watan Oktoba, amma an dakatar da matakin ne bisa sharaɗin cewa dole ne a aiwatar da aikin bayar da albashi, miƙa kuɗi da wasu ƙudurorin cikin kwanaki 30 daga ranar da aka rattaba hannu a kan yarjejeniyar. Jaridar Punch ta rawaito cewa daga cikin buƙata 15 da ke ƙunshe a cikin yarjejeniyar, kaɗan ne kawai gwamnatin ta aiwatar. A wani samame na sahihancin da suka kai kan 'yan ta'addan da ke jihar Sokoto, sojojin runduna ta 8 ta Garrison sun tarwatsa 'yan bindigan da ke ƙauyen Tukandu, inda suka watsa gungun 'yan ta'adda da suka yi ƙaurin suna wajen aikata mummunan ayyuka a yankin baki ɗaya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, ya ce sojojin sun yi aikin ne a ranar Talata 23 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Mummunan harin da sojojin suka kai ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da dama, yayin da wasu suka gudu da raunukan harbin bindiga. A wani samame da sojojin suka kai, sun ƙwace bindigu ƙirar AK-47 guda uku, bindigar PKT ɗaya, harsashe na musamman 125, roka guda biyu, da bama-bamai da kuma babura tara, in ji shi. Shugaban hafsan sojoji, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya yaba wa sojojin, inda ya buƙace su da su jajirce tare da ci gaba da zafafa kai hare-hare kan 'yan ta'addan domin murƙushe su tare da hana su 'yancin ɗaukar mataki. 'Yan bindiga sun kai sabon hari a masallaci ana cikin Sallah suka kashe liman tare da masu ibada a jihar Kaduna. An kashe wani malamin addinin Islama da wasu mutane biyu bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani masallaci a ƙauyen Ga Allah Babba, kusa ga Sabon Layi a cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna a safiyar ranar Talata 23 ga watan Satumba. Rahotannin sun ce 'yan bindigar sun kai hari a masallatan ne a lokacin da suke gudanar da sallar asuba. An ce 'yan bindigar sun dawo ne daga jihar Zamfara ta dajin Kamuku da ke kusa da ƙauyen Kuriga, sai suka ga musulman da suke sallar asuba. Nan take 'yan bindigar suka rufe masallacin tare da buɗe wuta kan masu ibada, inda suka kashe babban limamin da wasu mutane biyu. Al'ummar garin Kanzanna a jihar Kebbi, ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, sun buƙaci gwamnatin jiha da ta ba su damar riƙe muƙamai domin kare dukiya da kuma rayukansu. A cewar su, alamomi sun bayyana ƙarara cewa dole sai al'umma sun tashi tsaye da kansu domin kare rayuwarsu da jininsu domin su iya tsira da mutuncinsu. Wannan kiran ga gwamnati ta ba da dama da kuma sayo makamai ga al'umma ya biyo bayan wani hari ne da 'yan ta'adda suka kai wa ƙauyen Kanzanna da ke ƙaramar hukumar Bunza ranar Laraba, inda suka kashe mutum uku suka kuma yi awon gaba da mutum biyu.
Idan za a tuna, a daren Larabar da ta gabata, 18 ga wannan wata ne 'yan bindiga suka shiga garin Kanzanna a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, jihar Kebbi, inda suka kashe mutum uku kuma suka yi garkuwa da mutum biyu. Abubakar Sambo Kanzanna na cewa wannan lamarin ya zo musu bazata domin tuni masu garkuwa da mutane ke turo musu saƙonni ta wayar salula akan za su zo, inda ya ce ashe da ɗan gari akan ci gari.
To gaskiya wanga lamari ya zo muna bazata. Don wannan lalura ta faro da saƙanni ta waya da cewa za a zo za a yi kidnapping. Farko an zo an ɗauki mace biyu, mace uku, an je an fanso su, an so an dawo. Bayan shi wanga dawowa da sun kai ba su zo da niyyan su ɗauka su je a karɓi fansa ba. Sun zo da shigowansu da kisa sun ka fara zuwa da shi. Sun zo sun kashe mana mutum uku a lokaci guda. Sun bi gari, a garin nan sun kai awa 2 har da rabi suna cikin garin ga. Ba abin da za ka ji sai ƙarar bindiga.
Sarkin Aski Kanzanna ya yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta kawo musu ɗauki domin tuni matansu suka bar garin.
Muna roƙo Allah ga gwamnati don Allah ya ƙara taimaka muna. Mutane mu su dawo cikin gari. Don yanzu kun gani kuka kuwa shaida babu kowa cikin gari. Mace ko guda babu cikin garin ga. Babu ma kowa yanzu duk wanda da sahe na an ka dawo ɗan tawon gari kaga an yi da sahe na an ka taho. Don haka don Allah a taimaka muna, a kawo muna jami'an tsaro saboda mata mu su zo in kai kwana ko 5 haka ko 10 suna nan ana ganin su, kaga mace duk tana dawowa. Kaga in ka dawo mata sun ka natsu, kaga abin yayi sauƙi. Kaga kowa ya kama harkoki ne.
Abdullahi Muhammad Kuka kiraye da ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su da su zo su zage damtse don ganin cewa sun yaƙi waɗannan masu garkuwa da mutane, inda shi kuma Abubakar Sambo Kanzanna ya yi kira ga gwamnatin jihar har ma da masu hannu da shuni da su taimake su da makamai domin su kare kansu.
Ina kira gare su su zakka su yi yadda muka yi don Allah. Su yi haƙuri su bar sa tsoro ga zuciyarsu don Allah. Su yi tsaye su jajance yadda namiji ka yi ko wani namiji su zo su yi yadda kowa ga yi, su tsaya gidajensu don Allah su yi yadda kowa ga yi. In sun ka taho sai dai a yi kashe mu kashe. Wanda duk Allah ya ƙare mu kwana yana mutuwa. Idan kwanan ka ba su ƙare ba wallahi komai an kai baka mutuwa sai lokaci yayi.
Mu ba mu da makami. Kuma ba mu kiran wani zo ya taimaka mana wani lokaci, ko ma mun yi kiran ma ba a zo ba. To shi na muke nema don Allah a ba mu dama, a ba mu haɗin kai masu abin, masu taimaka mu taimaka mana makamai mu kare kanmu. Mu muna iya mu kare kanmu, amma in baka da abin haɗa ba za ka kare kowa ba, ba ka iya kariyar kanka. Don haka muna neman don Allah a yi muna gudunmuwa da masu hannu da shuni muna gudunmuwa da makami. Wallahi muna iya kare kanmu, ba ma ko jami'an tsaro ba shigo ba, wallahi muna iya kare kanmu.
A duk ƙoƙarin da mun kai domin jin ta bakin hukumar 'yan sanda da ke jihar Kebbi, abin ya ci tira.
Ƙarshen labaran duniyar kenan, sai dai kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
Tun daga farko kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta gargaɗi gwamnatin tarayya akan jinkirin yarjejeniyarta, ta kuma yi barazanar shiga gama garin yajin aiki. Mummunan harin da sojoji suka kai ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da dama a jihar Sokoto. 'Yan bindigar sun kai sabon hari a masallaci ana cikin sallah. Sun kashe liman tare da masu ibada a jihar Kaduna. A madadin abokanan aiki na sashen labaru na tashar IMS Online TV a ƙarƙashin jagorancin Yahya Abubakar, sai Ahmad Abubakar Ɗandare da ya tace mana labaran, sai kuma ni Khadija Hussaini Digi da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.